Mutum ko fatalwa.
To darakta, ka ji abin da ya faru.
A gaskiya Alhaji, kayi ganganci. Shi kowane ɗan adam da ka gani a rayuwa, akwai abin da Allah ya tsara mai da yadda rayuwarsa take da wajen da zai ci abinci. Idan Allah ya riga da ya kaddara rayuwar ɗanka a cikin fim take, idan ka hana shi, kana ganin cewa wannan abin bai yi kama da daidai ka hana shi rayuwa ba ne? Ok, well, akwai wani producer da muka yi magana wani aiki da shi, ya karɓo contract daga China. So ya dawo yau insha Allah. So zan kira shi gobe mu zauna ni da shi sai mai magana, duk yanda ake ciki zan sanar da kai.
To alhamdulillah, alhamdulillah, na gode Allah, na ji daɗi wallahi. Na gode darakta, Allah ya saka da alheri.
Barka da zuwa oga. An dawo lafiya?
Alhamdulillah.
Ya hanya?
Mun gode Allah.
To masha Allah. Barka da an zo lafiya ko?
Alhamdulillah.
Kuma gashi ka zuwa kan gaba. Wannan aikin da za mu yi, akwai wani bawan Allah ya zo ya same ni, sai ya roƙi alfarma, ya ce insha Allah ba matsala in za a ba wa ɗansa wannan role ɗin ya play.
Wow, alhamdulillah, masha Allah. Kai, amma na ji daɗin jin wannan magana. Kai, alhamdulillah. To why not mu kira shi gobe sai a yi signing contract ɗin?
Eh to shikenan, ba matsala, alhamdulillah. Alhamdulillah, na ji daɗi. Kuma bai zo ba, yana tunanin za mu iya zuwa mu je gidan shi sai mu same shi.
To alhamdulillah, masha Allah. Ina ganin hakan zai fi.
Eh to ba matsala. Yanzu na san ka ibo gajiya.
Ka sosai.
Gaskiya ne, za ka so ka dan samu rai. Ah to alhamdulillah Alhaji, kamar yadda na yi ma alƙawari, wannan shine producer aikin. Kuma shi ma aikin ba nashi ba ne, contract ne ya karɓa daga ƙasar China. So amma dai an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi.
Na'am. Wato Alhaji, ita dama harka irin wannan harka ce ta kuɗi. Eh, harka ne za a saka kuɗi kuma insha Allah za a fita. Kuma baya buƙatar gaggawa. Idan aka bi shi a hankali, insha Allah za a ga amfanuwarsa. Wato Alhaji, abin da nake ƙoƙarin na jawo hankalinka a kai shine, in dai matuƙar muka zuba kuɗinmu a ciki, to insha Allah za mu samu fita. Kuma dama kamar yacce maka bayani, harka ce dama ta kwangila ce ta turawa kuma aka bamu. Kuma dama shi harka irin wannan na contract yana son a bi shi a hankali, kuma in Allah ya yarda za a samu fita a cikin shi. Insha Allah.
To Alhaji, yanzu sai a yi mana addu'a. So alhamdulillah.
Masha Allah.
Mu koma.
To.
To alhamdulillah. Godiya muke.
Masha Allah.
To Hajiya, ta lafiya.
Bari in raka su.
Ah to Malam Faris, ka ji abin da ya faru kenan.
To kamar yadda ya gaya maka abubuwan da suka faru, a Farisi, ina son ka gane cewar duk abin da kaga an yi maka, wato Farisi, dukkanin abin da kaga abokanka su ne maka, ni da kaina na tashi na je har majalisar ku, duk inda kake zama na samu abokanka na kuma sa su su yi maka wannan al'amari. Kuna lafiya? To masha Allah. Na san za ku yi mamakin ganin yadda ni da kaina na zo wannan wajen. To da Allah wani aiki nake so ku taimaka mun. Kuma zan yi duk abin da zan yi wanda zan faranta muku. Akan ɗana
Abokin ku Farsi. Ina son da Allah idan ya zo, duk yanda za ku yi, duk yanda za ku yi, kawai ku nuna kwata-kwata ku ba kuma san shi ba. Ku nuna ba ku san shi ba, don mu ma can matakin da muka ɗauka kenan, akwai abin da muke so mu koyar da shi. Shine abin da nake so. Yawwa. Ba ina a shi dai ba wani matsala.
Ba komai Alhaji, Allah da ba komai.
Yawwa.
Eh, ko ya ko gani?
A ba matsala, wannan abu ne mai sauƙi.
In ya so sai ku wakilta mutum ɗaya a cikin ku wanda za ku kawo min account number ɗinku, sai a riƙa samun ɗan wani abu.
To shikenan Alhaji, mun gode. Allah saka da alheri.
Yawwa.
Ba matsala.
Na gode fa.
Mun gode.
Allah taimaka.
Amin da.
Mutum ko fatalwa.